الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد آتينا إبراهيم رشده من قبل وكنا به عالمين. إذ قال لأبيه وقومه ما هذه التماثيل التي أنتم لها عاكفون. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna 12 ga watan Ramadan, bayan hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina 1442, wanda ya daidai da miladiya aihuwar Annabi Isa ɗan na Maryamu. Yau muna 23 da huɗu, 24 ga watan April ko watan huɗu na miladiya aihuwar Annabi Isa ɗan na Maryamu 2021. Safiya muna a Asabar, kuma ci gaba da karatun tafsiri. Za mu tashi muna Suratul Anbiya. Anbiya da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shi ya sa mata suna Anbiya, ya ce da Suratul Isra'i da Suratul Maryama da Suratul Taha, sai ce da Suratul Anbiya. Annabi sallam shi ya sa mata wannan suna Suratul Anbiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam, akwai kissosi, an sa mata suna saboda tana da kissosin annabawa. Wannan shine kissa na biyu, wato daga cikin kissan da suke cikin kissan annabawa. Na farkon brief, wato shine Annabi Musa. Na biyun wato shine wannan shi ma brief, wato a gurguje a taƙaice, wato shine Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim, ana cewa Annabi Ibrahim ga nasaban shi. Annabi Ibrahim Ibnu Tarata, ko ka ce Azara ko Azaru ko a Tarahu ko a Ibnu Nahur, Ibnu Nahur, Ibnu Saruk, Ibnu Saruk, Ibnu Arguk, Ibnu Salik, Ibnu Abir, Ibnu Salik, Ibnu Kinan, Ibnu Arfakashak, Ibnu Sam, Ibnu Nuhu alaihi salatu wasalam. Wannan shine Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim annabin Allah ne, ana kiran shi badaɗi Kalilullah, wato badaɗi na Ubangiji a Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim, malamai sun tattauna game da Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim an haife shi a zamanin Lamaruzu yana da rai. Lamaruzu ya sa doka cewa mahaifin Annabi Ibrahim yana daga cikin cabinet, yana daga cikin manya-manya ma'a, wato wanda suke da mukami a fadan Lamaruzu. Saboda haka shi Lamaruzu ya sa doka cewa baya bukatan wato wani a sake haifawa mishi 'ya'ya maza saboda matsalolin gudun mulkinsa kada a ƙwace. An ce an haifi Annabi Ibrahim a wata gari wanda ake kiranta Ur. Ur ɗin babban birninta, capital city ta, wato ita ce a ce Babylon ko Babila. Babylon ko Babila, wato tana cikin ƙasar Iraki a yanzu. Wasu suna cewa wato sunan garin da aka haifi Annabi Ibrahim, suna cewa ana kiran sunan garin Hurran, haka waɗansu suke kiran sunan garin, ko kuma waɗansu suna cewa Hawaza ko Hawaza, ko kuma wato ana ganin cewa wannan ƙasa tana cikin ƙasar Iraki a yanzu. Malamai sun tattauna gami da Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim an haife shi suna ne a cikin mahaifansa? An ce an haifi Annabi Ibrahim a cikin mahaifansa, an haife su wato su uku ne, amma Annabi Ibrahim wato shine babba daga cikin 'ya'yan baban, sai na biyu ana kiran shi Hurran, sai na uku ana kiran shi Haran. Haran kanin Annabi Ibrahim ne, shine baban Annabi Lut. Saboda haka kenan Annabi Lut, Annabi Ibrahim babban Annabi Lut ne. Kuna gane karatun ko? To wannan shine nasaban Annabi Ibrahim. To a ƙasan Babila wannan abun ya faru. Babila tsohuwar ƙasa ce. Na faɗa muku cewa Annabi Adamu shi ma ya zauna a Babila. Annabi Adamu ya zauna a Babila. Annabawa da yawa akwai tarihinsu a Babila. Ina fata an gane. Allah madaukakin sarki ka sa albarka a cikin tarihi. Alƙur'ani ya ba da labarin Annabi Ibrahim da yawa a cikin Alƙur'ani, amma muna cikin anbiya'i ne. Amma Allah ramma, yana da kyau tunda ɗaliban ilimi ne mafi yawa nan, yana da kyau ka kawo musu misalai Annabi Ibrahim inda Allah ya ambace shi a cikin Alƙur'ani, laburarsa duk inda ka tuna. Akwai a Bakara, akwai a Suratul A'rafi, akwai a Suratul Hud.
وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل.
Ambata musu mana lokacin da Annabi Ibrahim wato suka zo, aka ce an ce Annabi Ibrahim kafin shi ya gina wannan ɗakin Kaba akwai waɗansu mutane, akwai wanda suka fara ginawa. Wasu suka ce a'a, ba mutane ba ne, mala'iku ne suka fara ginawa. Wasu suka ce a'a, ba mutane ba ne, wato Annabi Adamu ne a doron ƙasa inda bil Adam shine ya fara gina wannan ɗakin Kaba. Annabi Ibrahim ya zo lokacin da zai gina ɗakin Kaba, ɗakin Kaban ruwan tufana an ce ya kewaye duniya. In ji malamai history suka ce ruwan tufana ya zo Makodi nan. Wannan da muna karantawa lokacin muna makaranta primary school a book 4, muna cewa "Amadu live in Makurdi beside the river Benue." Muna karantawa a cikin irin waɗannan littattafai na history. Ka mun san cewa lallai to malaman tarihi sun ce wannan ruwan tufana ya zo har Makodi. Wannan Makodi don muna da River Niger, muna da River Benue, muna da River Kaduna, muna da rivers rivers. Sannan akwai river a Zambia, akwai river a ƙasashe. Ban duba a rubuce ba saboda da ka ne bai yiwa in iya irga muku, amma da na irga muku koroma da suke wato North Africa, waɗannan yankuna yankunan har zuwa manya-manyan sea, Red Sea, da kuma zuwa manya-manyan teku da suka kewaye duniya. Kamar mu muna da tekun da ta kewaye duniya, an ce ta ratso ta Lagos, wato ita ce Atlantic Ocean, ita ce jelatta ne a Lagos nan wajen Apapa, wato Lagos kenan. Akwai Baharalin, akwai Bahar Muhit, akwai Barul Khalzam. Waɗannan duk teku ne wanda suka ratsa duniya. To shi Annabi Ibrahim matsalar da ya samu sai Lamaruzu ya fitine shi. An ce Lamaruzu ya fitine shi. Ko kana so ka yi magana a rama?
وإذ قال إبراهيم لأبيه آزر.
Gaya musu mana lokacin da Annabi Ibrahim ya gaya ma mahaifinsa wato Azara ko Taraka ko Tarahu.
أتتخذ أصناما آلهة؟
Yanzu za ku lazanci wato ku riƙi waɗannan allola ku sassaƙa da hannunku, ku yi wato ku yi sanfefa, ma'ana ku gyara ido, ku gyara kurfin kunne, ku gyara wajen gurfin baki, ku gyara ainihin wato kafaɗu, ku yi sanfefan shi, sannan ku yi polish, ku shafa mishi zafaran, sannan ku yi polish, ku sake shafa mishi zuma, baya iya korin kuda a jikinsa. Sannan in ruwa ya zo malale ba zai iya gudu ba, in gobara ya zo ba zai iya hana gobara ba, amma ku riƙe shi kuna mishi bauta baba.
إني أراك وقومك في ضلال مبين.
Ina ganin ka baba wato da kai da mutanenka wato kuna daga cikin mutane waɗanda suka kasance batattu.
وكذلك نري إبراهيم ملكوت السماوات والأرض.
Allah ya ce yadda Annabi Ibrahim muke laburta muku labari, haka nan Annabi Ibrahim muka hore mishi wato malakutai wato na gaibiya na Ubangiji.
وليكون من الموقنين.
Mun yi haka ne, in ji Allah ya ce, don ya zama daga cikin waɗanda suka yi yaƙini.
فلما جن عليه الليل رأى كوكبا.
Allah yana so ya ɗauko muku faifai ne akwai tambayoyin da Annabi Ibrahim ya yi lokacin da dare wato dare ya yi, sai kaukaban wato sai ga taurari suka fito. Cikin masu ilimin taurari ana lissafawa akwai Murika, ban iya lissafawa da ka, amma akwai Murika, akwai Dal, akwai Ut, akwai Sumbula, akwai Zara, a suna nan lissafin wato wajen guda 12 ne suka rubuta a ciki. In kuna duba tafasir za ku ga maganganu sunayen waɗannan taurari. Sun faɗa kuma taurarin nan kowanne da irin aikinsa. Akwai taurarin da yake nuna idan za a iska waida, Irin mutanen da suke geography, wanda zaka ga an nuna su a labaru ko a TV ko a wani abu, za su fito su yi magana. To ilimin asalin an samo shi ne daga taurari, tauraruwa. Ina ga kun gane tauraru da kun gane ko ilimin shi. To malamai sun yi maganganu dangane da ilimin taurari. To wannan in mun samu lokaci za mu faɗaɗa maganganun, mu faɗi me ya halatta kuma menene wanda bai halatta ba, sai mu gaya muku domin ku sani ko ɗalibai ne, a ci gaba da bincike kuma a ci gaba da karatu. Allah ya albarka a karatu. Saboda haka sai dare yayi, da dare yayi taurari sun fito tar matsatsau. Me ya faru?
وإذ قال إبراهيم وكذلك نري إبراهيم ملكوت السماوات والأرض وليكون من الموقنين. فلما جن عليه الليل رأى كوكبا.
Wato lokacin da dare, yayin da dare ya bayyana, in ji Allah, wato lailu, wato shine dare, lokacin da dare ya bayyana, wato Wato sai Annabi Ibrahim, wato sai ya daga idonsa, wato sai ya ga idan dare ya yi ai akwai rana, akwai wata, ko ba ka bane?
رأى كوكبا.
Wata mai sanyi. Abinda suke faruwa a dare, in ka daga kanka, abinda zaka gani, zaka ga saman, waidan saman, zaka ga yadda zai yi. Na farko abinda muke yawan gani, in lokacin taurari ne babu hadiri, wato zaka ga taurari. Idan lokacin hadiri ne zaka ga hadiri a sama. Idan kuma ba lokacin hadiri ba, wato taurarin ma har motsi suke yi, kaga kamar suna kyaftawa, kamar shifting suke yi, wannan ya dan matsa, wannan ya dawo wannan waje, zaka riƙa ganin su. To taurarin nan, Ibn Qatada yace, kamar yadda muka yi bayani jiya, wato suna aiki kala kala, suna nuna ma mutum alaman hanya, suna nuna ma mutum alaman yadda iska yake, suna nuna wa mutum alaman yadda alaman ruwa, suna nuna wa mutum yadda alaman cewa mutum bako ne amma ya kware wajen masu tafiya a ruwa da kwale-kwale, wato da taurari suke gani suke gane hanya. Shine Turawa suke mai da abun wato radar suke amfani da shi saboda kimiyya. To wannan taurarin suna ayyuka da yawa. To Allah yana so ya gaya mana, Annabi Ibrahim sai
هذا ربي.
Sai ya ce ai wannan shine Ubangiji. Sai wato sai zo cikin mutane masu bautan, sai suka ce to wannan kaga shine Allah, roki duk abin da kake so. Sai ce to yanzu idan na roƙa, idan ba da dare ba zan ga Allah ko? Sai suka ce a ina, in kana da damuwa ma sai dai ka jira. Ya ce to Allah sai an jira shi idan akwai damuwa har sai kuma gobe ya yi dare ya sake zuwa kafin roƙe shi? Sai ya ji shakka, ya ce kai, wannan ba Allah bane.
فلما أفل قال لا أحب الآفلين.
To wannan faifayin Annabi Ibrahim, ina ga Suratul An'ami ne ko? Faifayin Annabi Ibrahim ne. An ce Annabi Ibrahim shine abin da yake tunanin Allah zai tambaye shi, tambaya da yayi, an ya duba taurari, ya ce
فنظر نظرة في النجوم.
Yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi magana a hadisi, Annabi Ibrahim ya ce idan aka zo farfajiyar kiyama, lokacin da aka tsaya, kowa na tsaye akan dan babban yatsan shi, ga ƙwaƙwalwa na tafasa, kowa yana tsoro, sai a samu annabawa, a ce Annabi Adamu, je ka roƙe annabi, ka je ka roƙe Allah subhanahu wata'ala mana, ga mutane wani guminsa iya ciki, wani guminsa iya ƙirji, wani guminsa ma ya mule shi, wato babu kuma yadda zai yi mutu, kuma Allah ya san kowa a farfajiyar kiyama. Saboda haka ana tsaye, kowa ya tsaye, ga rana na tafasa ƙwaƙwalwa, ka roƙa mana an Allah ya ba mu izini. Ya ce to Annabi Adamu, kai ne annabin farko, kai ne annabi, duk zuri'an nan daga cikin ka ne suka fito. Annabi Adamu ya ce a a, ba ku ji abin da aka faɗa a cikin Alkur'ani ba da Annabi sallallahu ya zo? Ba ku ji ba ko al'umman Annabi sallallahu ba ku ji ba na ce bishiya Allah ya yafe mini, amma ina tsoro kar a sake, wato a sake revoking, wato kar a sake maimaita case din, a ce ba a yadda ba, za a sake maimaita. Ni na san Allah ya yafe mini kuma Allah yana cika alkawari, amma ni dai ina jin tsoro ba zan iya zuwa wajen Ubangiji ba. Sai a komo a gangaro wajen Annabi Ibrahim. Ina muku a gurguje ne, brief, ina fata an gane. Saboda haka sai a zo wajen Annabi Ibrahim. In an zo wajen Annabi Ibrahim, a ce Annabi Ibrahim, kai ne mai magana, wato Khalilullah, badadin Ubangiji, kuma kai ne kake da 'ya'ya, wato kai annabi ne, sannan kuma 'ya'yanka annabawa ne, sannan jikokinka annabawa ne, sa'annan wato jika jika ita ne ta haifi, ta auri annabi, ta haifi annabi. Kuma saboda haka Annabi Ibrahim, ka roƙa mana wato ceto. Ya ce a'a, ba ku ji a cikin tarihi ba da kuka zo yan baya, ko ba ku ji ba? Ai wanda suka yi zamani da ni sun sani, wanda ba su yi zamani da ni ba kuma sun sani. Ai na je na faɗa, na yi dubi a cikin taurari, na ce ban da lafiya, ina tsoro kar Allah ya tambaye ni akan wannan abu. Na biyu, ina jin tsoron Ubangiji. An tambaye ni lokacin da na je Misira, na yi gudun hijira, wani sarki ana kiran shi Malik, Abu Malik. Wannan sarki na baku tarihin shi, na faɗa muku sunan shi da nasabar shi. Ya ce to ina jin tsoro, wannan sarki ya kira ni akan matana, ya ce wannan matan ina na samo ta, wannan wace ce? Sai na ce kanuwa, mata yar uwata ce.
To ina tsoro kar Allah ya tambaye ni tambayoyi dai uku ne. Yace ina tsoro kar Allah ya reverse din case. Ni abinda nake so, ku je izhab ila ghairi, ku je wajen wani dan uwana. Malamai a gurguje suka ce aka gangaro wajen annabi wato Musa. Musa, kai ne mai magana da Allah, kuma Annabi Musa, Allah ya yabe ka. Annabi Musa, kaza kaza, aka dai shajja Annabi Musa. Annabi Musa ya ce a a, ba ku ji na fito ba, ana bacci lokacin kailula, na sako ni ba kibɗe, na mishi elbow ko kuma na naushe shi ko na make shi ya mutu, amma ba intentionally ne ba, ba da ganganci ne ba, accidentally abun ya zo, wato ba da ganganci ba, amma ina roƙon Ubangiji wannan ya yafe mini. Allah ya ce tun a duniya ya ce faghfirli faghfara la, Allah ya ce na gafarta mishi, innahu huwa ghafur rahim, Allah mai gafara ne. Amma ina jin tsoro kar Allah ya zo ya ritsa ni, ya ce in na je gaban shi ya ce madalla, to za a yi wannan shari'an. Don haka ku je gujen wani, ina tintintini ina za mu tafi da Isa ɗan nan na Maryamu, shine wanda ya magana a tsumman goyo, ɗan jinjiri, shekara 30 aka ɗauke shi ya tafi sama, Allah mada zargi kuma ya dawo da shi. Annabi Isa ɗan nan na Maryamu shine wanda zai yi magana, Allah ya karfafe shi. Annabi Isa, je ka roƙa mana Allah. Annabi Isa ya ce a a, ba ku ji ba magana na ƙarshe, dole sai ka buga misali. Sai ya ce me?
وإذ قال الله يا عيسى ابن مريم.
Da ya musu wani lokacin da Isa ɗan na Maryamu ya
أأنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله؟
Allah zai tambaye Annabi Musa, Annabi Isa zai tambaye shi, zai ce da kai da mutane, wato kai ka gaya ma mutane ka ce da kai da mahaifiyarka a riƙe ka min dunillah, abun bauta wanda ba Allah ba.
قال سبحانك.
Ya ce tsarki ya tabbata ga Ubangiji a gare ka.
ما يكون لي أن أقول ما ليس لي بحق.
Ubangiji, ban faɗi wani abu ba, in na faɗi ma Ubangiji.
إن كنت قلته فقد علمته.
Har in na faɗa, Ubangiji, ka sani.
تعلم ما في نفسي.
Ubangiji, ka san abin da yake zuciya na.
ولا أعلم ما في نفسك.
Ubangiji, kuma ni ban san abin da yake ka zuciyarka ba.
إنك أنت علام الغيوب.
Ubangiji, kai ne masanin gaibiya, saboda haka Ubangiji ban faɗa ba Ubangiji. Saboda haka sai Annabi sai ya ce eh, ina tsoro kara ja min wannan tambaya, ku je wajen wani na. An ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ga rana ta fasa ƙwaƙwalwa, sai a zo zuga annabawan nan, sai a zo dama akwai ulul azmi a cikin annabawan ma, sanda Allah ya ce waɗansu
وإذ أخذنا من النبيين.
Gaya musu mana lokacin da wato muka riƙe alkawari wato daga annabawa.
ميثاقهم.
Wato alkawuran su menene?
ومنك.
Annabi Muhammad.
ومن نوح.
Da Annabi Nuhu.
وإبراهيم.
Da Annabi Ibrahim.
وموسى.
Da Annabi Musa.
وعيسى بن مريم.
Da Isa ɗan na Maryamu.
وأخذنا منهم ميثاقا
غليظا. Sun riƙe alkawari, alkawari mai kauri mai girma, in ji Allah. Sun riƙa. Don haka sai a zo gajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai a ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kai ne annabin ƙarshen zamani, kuma Allah ya ɗaga darajanka a cikin kowane ba annabi, ya faɗi magananka a cikin Attaura. Annabi Musa ma ya yi sha'awan ina ma da shi ne. Allah ya ce masa a'a, ba kai bane, al'umman manzan Allah ne. Aka komo da manzan Allah, aka sake gangarowa Annabi Isa, aka tallata masa labarin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin Attaura, a Injila. Da ya ji aka tallata, ya ce Allah ka sa ni ne. Ya ce a'a, tunda ka roƙe ni ba zan kunyatar da kai ba, amma assignment da zan maka, ni zan ɗaukake ka. Assignment da zan maka kenan, zan ɗaukake ka, zaka je sama gwajena. Idan ka je gwajena a sama, to in aka samu wani lokaci kuma zaka dawo. To idan ka dawo zaka sauka a Dimish kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. In ka sauka, sannan zaka zo ka kashe Dujjal, sannan zaka cire tax, zaka cire tax da jizya da haraji, zaka cire alhanzir, za a daina ci kuma za a daina ganin su, zaka kashe su. Sannan kuma za ka yi wato bi shari'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Malamai suka ce tsakanin kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam da kabarin Sayyidina Abubakar da kabarin Sayyidina Umar, in ka shigo za ka yi ziyara a Madina, in ka shiga masallaci daga ina ga ko Babu Salam ne, in ka shigo, kana shigowa za ka ce assalamu alaika ya Rasulullah, sai ka ce Allahumma salli ala Muhammadin ko Ibrahimiya ko salatin Annabi. In ka karanta, sai kuma ka ce assalamu alaika ya Abubakar. To tsakanin kabarin Sayyidina Abubakar da kabarin manzon Allah, in ka je kan leƙa, duk da yanzu sun yi wani gini, Muna matsowa kusa kusa ma, amma yanzu an sake yin wani gini ma baka isa ka zo wajen ba. Kuma akwai askar suna nan suna cewa mamnun mamnun, an hana, domin waɗansu suna zuwa suna tattaɓa suna wani abu. Don wani in ya zo wajen kabarin manzon Allah sai ya ce wai ya sai ya karɓi sako daga Najeriya ko daga garinsu, sai ya ce Hajiya Tubba tana gaishe ka manzon Allah, Hajiya Goggo tana gaishe ka manzon Allah, Hajiya Titi tana gaishe ka manzon Allah, Hajiya Talatu tana gaishe ka manzon Allah, in dukka na faɗa saƙon su manzon Allah, ni ma na gaishe ka. Aka ce ba haka. Idan ta je ita Tubba ɗin ta je ta yi gaisuwar da kanta. Ba a ɗaukan wani saƙon wani aje wajen. Ina fata an gane. Idan ka je ka ce assalamu, to tsakanin kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam da Sayyidina Abubakar akwai tazara, amma tsakanin Sayyidina Abubakar da Umar ba tazara, ba inda za a sa mutum. Sai suka ce to waɗansu malamai sun ce, bari wata rana zan haka kaito muku labari in fito muku da maganganun kuji, tunda da ka nake yi yanzu. Suka ce wata rana idan ka je ka duba, in ka duba tsakanin da za ka duba tsakanin Annabi sallallahu alaihi wasallam da Sayyidina Abubakar akwai tazara. Suka ce nan ne Annabi Isa za a zo a binne shi a wurin. Wasu kuma suka ce a'a, za dai zai rasu, za a binne shi kamar yadda ake binne mutane, za a binne shi. Amma daidai wannan wasa ƙwaƙwalwa ne na manyan manyan malamai na duniya. Allah madau sarki, wallahu alam.
Amin.
To Annabi Isa dan na Maryamu, sai Annabi sallam, sai a ce to kai Annabi sallam kai ne, duk annabawa nan sai su zo gwajin shi. In sun zo gwajin shi sai su ce to kai ne zaka iya roƙon Ubangiji, ka je ka roƙa mana Ubangiji. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya taso. Ana nan ana magagi, muka ma ba labarin wannan, ana labarin annabawa ne ake labari. Ana nan ana tsaya wannan farfajiyar kiyama. Saboda haka sai Annabi sallam yana zuwa, yana zuwa, yana zuwa, yana zuwa. In ya zo sai ya faɗi irin faɗuwa na ban girma, sai ya faɗi gaban Ubangiji, sai ya sunkuyar da kansa. Sai Allah madaukakin sarki sai ya ce masa ka faɗi a gabana, saboda Allah ya san duka abin da ke zuciyar ɗan adam. Sai ya ce ka faɗi a gabana, ka wato ka kwantar da kanka, daga kanka, na san kana son ceto, me kake so? Tambayi abin da kake so, zan baka ceton. Duk abin da kake so ka faɗa, na yarje, na amince, na yardar maka, zan baka. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce Allah ina so yan wuta a tura su wuta, yan aljanna a tura su aljanna. Sai wannan akwai. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya ce na yadda zan yi ceto. Malamai suka ce to in aka zo hisabi na Ubangiji, waɗansu sun ce nisfun nahar kamar, amma nisfun nahar sai dai kwana ɗayan Allah shekara 50,000 ne. Malamai suka ce Annabi Suleiman ɗan Dauda yana zama a palace ɗin shi, yana zama daga ƙarfe daga safe, early in the morning, in ya zauna wato rabin rana, nisfun nahar, rabin yini, sai ya koma palace sai gobe. Shi yasa da aka ce za a ɗauko gado, da aka ce da ya tambaya ayyukum ya atuna bi arshiha, ya juya ya kalla ya ce wane ne zai zo mini da wannan gado qabala an yartadda ilaihi tarfan, in rufe ido na haka in buɗe kamar sigina, in rufe in buɗe. Qala ifritu min aljinni.
قال عفريت من الجن.
Sai wato ifritu daga cikin wato shugaban aljanna, sunan shi ifritu min aljinni na
أنا آتيك به قبل أن يرتد إليك طرفك.
Ya ce to ni ana atika bihi, Annabi Sulaiman, zan zo maka da gadon nan qabala an yartadda ilayka tarfun, wato kafin ka rufe idon ka din ka buɗe, wato zan zo maka da wannan. Arama daidai ne ka ji ayan ko? Ya ce zan zo maka da wannan gadon kafin ka rufe, wato ka buɗe, zan zo maka da wannan gado din. Qabala an takuma min maqami, wato kafin ka tashi ka shiga gida ka dawo, zan zo maka da wannan gadon. Sai ya ce yayi nisa.
وإني عليه لقوي أمين.
Zan zo maka da wannan gadon kuma ni ma abocin ƙarfi ne kuma amin, mai aminci ne. Zan zo da wannan gadon ba tare da wani wuri ya balle ba. An ce gadon Balkisa ta yi palace ɗinta, Isa da ta yi palace ɗin, in mun zo suran zan yi bayani, amma bari in wannan.
قال عفريت من الجن.
Yawa ni na ji ayan bai zo.
أنا آتيك به قبل أن تقوم من مقامك.
Shi yasa na fassara, saboda na ji ayan bai zo inda zan gane ba ko. To kaga yanzu kai kake operating, in ka bata ni ma zan bata, in ka yi daidai zan yi daidai. Allah ka shaidar da mu. To saboda muna rubuta waɗansu tarihi ne yana hannuna, kaga bai yiwa in ta abun nan, shi yasa. To sai ifritu min aljinni sai ya ce to ni in ka tashi gida ka shiga kafin ka fito. Annabi Sulaiman ya ce ba ina kasaita mulki, mulkin da na yi addu'a na roƙa a duniya kada a ba mu wani irin mulki na a ce.
رب هب لي ملكا لا ينبغي لأحد من بعدي.
Wato Annabi Sulaimana, bari dan muku brief Ku da kanku za ku ce ya Allah ba shi mulki. Duk wani ba annabi da aka turo shi a duniya, in ya zama ba shi yake da mulki ba, shi annabi ne kawai, zai samu matsala da sarkin. Shi yasa suke shan wahala. To amma Annabi Sulaimana shine sarkin, a ce kamar shine president din, kuma shine mai kuɗin. Ga dukiya na dabbobi, ga dukiya na mutane, ga dukiya na aljannu, ga dukiya, ma'ana yana sarrafa su duka, suna ƙarƙashin shi. Ga wato ga tsuntsaye duka suna yana jin maganansu. Wata rana ma sai ce ma mutane, kai ku ji tsaban mulkin Annabi Sulaimana, da ya ga waɗansu tsuntsu guda biyu, ɗaya tsuntsun ta zo tana bobo. Kun san bobo ko? Ba bobo na shan yara ba fa, falli. Ka san mace tana falli irin bobon nan, in ta zo cikin irin yan mata ƙawayenta, in ta saka zobe a hannunta ta jera, ga gold ga abun nan, tana bobo, ta tura ɗan kwalinta haka a goshi haka, tana bobo, tana cewa billahi azim la ilaha illa huwa, ni in dai namiji ne wallahi tallahi menene menene, tana wani abu, ta yi lalle a hannunta. To malamai suka ce inda aka yi da ta yi bobo, idan ta yi lalle ta zuba kwalliya, in mai gidanta yana gabanta, yana gabanta, tana gaban shi, sun yi face to face, suna gaba, tana gaban shi, to an ce tun da akwai namijin da baya ko kin yi kwalliya ba ta baya yabawa. Shi yasa waɗansu mata sai kaga sun zauna, Allah sarki su yaya. Kai ga waɗansu mata ba ruwansu, sun zauna kawai suna nan zaman kula kawai, ba ruwansu. Da ka gansu kawai ka san tausayi ne, dole kawai dole a ɗaura ma mijin laifi, a ce bai da kirki, baya kawo kayan makeup, baya kawo jan baki, baya kawo eyeshadow. Kai ba ku amsa ku ban san me yasa ba, yawanci matan arewa da gangan suke ƙyale jikinsu waɗansu, amma ba duka ba. Tsaban mu an yalwata mana, in kin ga dama yanzu ke ne zaki zama kwarkwar da kanki, in kin ga dama kuma zaki zama. Ba a tsufa, kun gane? Ba a tsufa, sai dai in ga dama ka tsufa. Ko mata a gaban mai gidanku ba a tsufa. Shi yasa a dokar musulunci idan miji ya ce ma matarsa ta tsufa, har ta mutu ba ta manta kalmar nan ba. Ita mata ta fi so ko da yaushe in ka ganta ka ce har da ke har yanzu da ke nake ji ba, anya ni wallahi ina ganin ki kamar yar shekara 15. Sai ta ce ba ga rabu da zoliya. To amma ke mata kin je kin saka slippers daban-daban, kin je kin daura zani ciki da alako, wannan zanin yayi bulli ta nan, wai ya barke, wai zanin zaman gida, zanin aiki, kina tafiya da slipper pat pat. Ai ko slipper na pat pat ma sai ta saka oversize, ko slipper na pat pat ma ki riƙe slipper din ya daina wannan tafiyan, don zai ba mu wani haushi. Sai ta dinga tafiya pat pat, wayyo in aka haɗu ana mura pip pip, kuma sai ta yi haka, wayo Allah na bango an yi screening, an sa wato an sa Tesco fenti mai kyau, sai ta shafa. In ka samu gazaman mata sai ta shafa a bangon, sauran kuma nan da ya rage hannu sai a shafe a wannan zanin, sai a shafe haka kuma sai a ci gaba. Da za ta yi ta burge ka. Wata matan kuma da gangan mai gida yana nan zaka ga a ce bubi ha banya mako goɗɗo feere yiɗa buubi ai wakkati feere ta accu buubi ha banya ma a heɓa Sheltos Mobile o Red ko Total Mobile ko gas Sheltos kala kala, ko ka samu Sniper, sai ka fesa wajen. In ka fesa sai ka kore. Abdulsalam Idi Bali a cikin littafin sa ya ce wallahi kai ka ce ma wato da ya tsara maganganu akan littafinsa kamar ya shigo cikin, ya ga shigo cikin society mu ne, ya ga halayen mu. Ƙarfi da yaji mata in an zo za a aure ta, a ce mata in an zo za ka yi aure, in ka kawo, inda za ka kawo akwati ɗaya gulma ya yawa. Ah, kamar ke yanzu aka kawo miki akwati guda ɗaya. Wata ma in tana magana sai ta haka da bakinta, in aka kawo miki akwati guda ɗaya saboda Allah kamar ke haka na a wallahi tallahi wallahi bai yi ba. Ah, to an kawo akwati guda biyar, akwati guda biyar nan yana aje, ga kayan yana nan. Wata ma don kazanta bata san darajar kayan ba, sai ta jika kaya, wallahi sai kwana 3 ko kwana 2 ba a wanke ba, don bata san darajar kayan ba. Wa igaya miki ana ɗaukan kaya a jika shi, in ba za ki wanke ba ki jika shi wajen kwana nawa a wajen. Haba mata, wata in ta aihu wallahi tana aihuwa uku ta zama kwarkwar kwarkwar original, kana ganin ta ba ita ba sa'an da wuya, balle abun nan haka za ta zubar da nono nan kamar gugar roba fakacap. Ta nan tana zaune.
Tana ta kami shi ruwa ko tana tari, corona zai shiga ciki kenan. Ba kyau ba. Me yasa aka sa aka ku mata aka sama muku modakiya ne ko menene double? Sai ku saka double on tada, sai ku zama kun zama ɗinki ma ku samu tela na mace ta ɗinka muku ɗinkin da fitted, a gwada ki, a zana ki, domin in kin ɗinka ɗinkin nan a ba ma ɗinkin shape. Tela fa na mace nace ni fa, ban ce namiji ba, don kai ku kai ni a gaba. Eh, saboda haka a samu tela ya waƙa ɗinki mai kyau. A tambanki ba dole ba ne sai kin samu Balisco ko Super Holland ko Super Was, a'a, babu wannan. Idan aka ɗinka miki ɗinki mai kyau, in kika sha ɗinkin nan, in kika ɗan ware kafan ki, kika kulle bayan, kika kulle zanin bayan, la ilaha illallah, sai ki samu dressing mirror. Amfanin dressing mirror a ɗaki kenan. Wata ga dressing mirror ya koɗe duk datti, ta fesa mishi shorters ya dishe, tana nan na mata magana, tana zama babur kake ki da kanta za ta ci abin da zai kashe mata haƙuri. Ta je ta ci goro, ba ta brush, ba ta gogewa, ba ta amfani da aswaki. In ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce ba don kan tsawaita aswaki ba, kada a wajabta ma al'umma na ba, da kowane every one minute ko 5 minutes sai na yi aswaki. Wanda zai rasu fa san da ya aswaki, sallallahu alaihi wasallam. Amma wata matan haka za ta bar bakinta duk manja, haƙorinta ya yi tsatsa da manja. Baki kunya. A dokar musulunci an yarda, shari'ar musulunci akwai babi kubla a addinin musulunci. Wannan shine kuke kira kiss. Amana mai gidanki ana so ki zo ki ce, "Hello daddy, how are you? I love you." Haka ake so shi masa. Su Turawa sun kasa shi ma, suka ce akwai fake kiss, akwai original, akwai fake. Fake din shine wanda ake yi ko a ina ne, a shari'ar musulunci bai hana ba. Eh.
Har ana azumi ana yi.
Ana aran ya tambaya wai ana azumi ana yi. Idan kai dan tsoho tsoho ne, an yadda kai ma matanka kiss, amma idan kai matashi ne ba a yadda ba, don zai aika sako. Amma malamai suka ce don wanda za a yi fake kiss a kumatun nan an gamu, ko a yi a goshi ko a kumatu ko a nan, to akwai wato ba don babu lokaci ba da na gwada muku ko wanda za ku gan su jajayen fatan nan. Idan matan aure ne, ga inda suke gaisuwa. Idan gaisuwan da 'ya'yan shi ne zai gaisuwan, akwai inda ake yi kiss din auren. Ina fata an gane. Saboda haka in kin goge bakinki, ki dan samu tonton, ki samu tonton. In dare yayi kin goge bakinki, in dare yayi sai ki samu tonton, sai ki samu wato turaren humra ki shafa a kanki. In kin shafa turaren humra, ki samu hamatanki ki shashafa. Bayan kin shafa, sai ki ɗauki, bayan kin gama wanka kenan, sai ki samu ki buga kwalliya. Kar ki damu mai gida yana zuwa da tasi ɗin shi, ko kuma yana zuwa da Model F ɗin shi, ko yana zuwa da gogoronsa, ko yana zuwa da 911, irin wannan roka kenan kuke kiranta, ko lori muke kiranta, ko haka muka karanta a makaranta, lori lori kai yana zuwa, ko kuma ya dawo da babur jicen, ko kuma ya dawo da napep ɗin shi, ko ya dawo. Duka wannan miji miji ne, miji wannan bai fi wannan ba. Ina fata an gane. Allah ya kira miji ne. Kin daka kwalliyanki, yana dawa inda babur ɗin shi ne, ki ci a oyoyo oyoyo, shigo, ki buɗe mishi ƙofa. Wallahi in kin san ladan da za a baki ba a magana. Malamai suka ce duk matan da ta tari mai gidanta yayi farin ciki, da farkon abin da ta fara jefa mishi kalman farin ciki ya ji, umra za a bata dale, ba ta hau jirgi ba. Yana zuwa kawai yana abun nan, ki ci a hankali, karki damu, zo zo zo. Sai ta zo, oyoyo oyoyo, na san ka sha wahala yau, keke napep na santa, wallahi ruwa bai jika ka ba mai gida, I love you darling, I like you darling, na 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 na. Allah ke yi, Allah ke yi soyayya. Sai ki daɗaɗa masa rai, sai ya ji wallahi duk wahalan da ya sha na sai ya ji ya abun nan. Ki sa abin da zaki tare shi da biyu, bayan ki tare shi da farin ciki, sai ki ce ai mai gida, dama na san lokacin ka, mi andi ya ki a wartata, mi waɗi ko mi jo'ini ma, nda ndiyam gulɗam, nda ndiyam kaza, mai gida na aje maka ruwan wanka. Amma in kika auna bai ci abinci ba, abin da zaki yi mishi, sai ki ce to mai gida, zo ka zauna, na riga na shirya maka abinci. Ki samu jug ki aje, ki samu food flask ki aje. Food flask ɗin nan, in kin wanke food flask ɗin, ki ɗan yi mishi polish, za ki ga food flask ɗin yana ƙyalli. Kuna damuwa, kuna so ku sai food flask 70,000, 100,000, dubu kaza, dubu ɗaba, ku yi polish yanayin ƙarfin ku yanayin. Amma wata food flask ɗinta a ƙone, a ƙone, yadda ta bar kafanta duk faso, haka ta bar food flask ɗin miji a ƙone. Akwai matan da wallahi ba ta canja ma miji food flask sai in zai yi aure.
Sai ta ga zai sabon aure ne, shin za ta je ta yi, to yanzu me za a yi? Ni in za a ƙara auren nan ya zan yi, me zan saya? Ce a ake caccanja kayan ɗaki ake yi. To ya za a yi? Ta je gidansu ta yi haka. In ka shigo gidan ma kai sallama ka same ta haka. Kullum fiskan ta birkita, kaji ba da tsoro kawai, don kaji inda za su ga fiskan fallewa da gudu za su yi. Dodorido kenan. Kullum a tsorace, ta ƙi ta ci abinci, ta ƙi ta kwantar da kai, ta ƙi ta samu lada, ta ƙi ta yi jiki, sai ta rame, sai ka ga bakinta ya zama dogo. Kullum haka nan, duk wannan ta yani muni nan duk ya fito, ta rame, wai za mata kishiya, ta birkice. Duk wanda ta samu, baki ji za a mini kishiya ba? Sai ta ce, a ni ban ji ba wallahi. Ba ne ne za a miki ta da ai. To ba kyau. Abin da ake so sai ku shirya ma miji abinci, ya ci abinci. Ya gida zo mai gida, sai ki ɗauko tawul. In ki ɗauko tawul, dama akwai tawul a bayan gida, maza maza sai ki raka shi. Sai ki sauri, sai ki je ki matsa Maclean ko Oral-B ko Close Up ko abin nan, sai ki matsa a bakin brush, sai ki ba mu mai gida. Wannan abincin da ya cin nan sai ya goggoge, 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 ki zuba mishi ruwa. Bayan haka nan ga sabulu kin aje, shikenan mai gida yana wanka, yana gama wanka, idan ma abun nan ne ki dan ɗibo turare mai kamshi, in akwai aminci yarda tsakaninki da mai gida, ki ce mai gida in ka kusan gama wanka ga dan wannan turaren ka zuba jikin ka kamshi, baka gani ba wallahi shi nake shafa kake cewa jikina na kamshi. Sai ya dan zuba, shi ma sai ya wanka, don ba wankan ibada ba ne wannan, wankan tsafta ne. Sai ya wanke jikinsa fes, yana wankewa, babu laifi a shari'a. Nana shi tace ni da mai zan Allah ma muke wanka tare.
Sallallahu alaihi wasallam.
Babu laifi ki ɗauko tawul ki share mishi, ki share mishi, ki share mishi jiki, a wogga, a wogga, a wogga, a wogga. Wala dina haɗa haɗa ma a wawa lotugo ma za ki yi mishi wanka. Saboda haka sai ki bashi tawul yana shashare jikinsa, sai ya zo ya zauna yana sharewa. Ina yake, ina yake shafa mai? Sai ki ce kawo hannunka shafa maka mai. Ina da ina? A duk jikina ne. Sai ki zauna a bayansa, kar ki dinga mishi dunduwa, sai ki dinga mishi wasa pap, kina dan shafa bayansa, kina shafa masa mai, kina shafa masa wannan hannu, kina hadda irin shafan kunne wajen abun nan duk ki shafa masa, ki gyara dan hancin sa nan duk ki gyara, za ki dinga sa shi dariya. Eh, bayan kin gama sai ki je ki ɗauko jallabiya, shine na zaman gida ko? Sai a ɗauko jallabiya da ɗan tirikwata ko kuma da wani bon shot na, amma shi dai ke dai ki ɗauko wani kaya ko irin kayan Sudan ɗin nan mai manyan hannun nan domin za a sha iska. Shikenan, idan akwai wadata ki kunna AC ko ina kamshi na tashi, an kukkunna. Idan babu a kunna fanka. Idan babu, in ya zo ya zauna maficin nan yana cin abinci ko kuma yana zaune kuna hira, kina dan miji bibita, kai mai gida yau ba mu baka bani labari ba, su waye da waye suka ganka? Don billahi lazim da ka fito da safe nan, wallahi mai gida in kaga inda na sauka kamar na bi ka wallahi in raka ka kasuwanci. Ta ba eh dai ke kin cika, wallahi tallahi ni ba na son irin wannan abu, ai ke kadai ne. Ta ce Allah ni kadai, na gode wa Allah. Ce ai ke kadai na gode na. Haka ake hira da mai gida, haka ake hira, ake gaya masa sako, zai riƙa jin daɗi ko yaushe in ya fita zai dinga tuna ki. Amma sai ku zauna ku miƙe kafa kawai ba damuwa komai, wai in an ce a baza, sai in an zo maganan aure, in an zo sai a ce wai sai an kawo akwati biyar ko akwati shida, amma ba kwa gayu da akwati. Akwai wallahi in ka ga wata ta aihu 'ya'ya biyar, in ka ganta wallahi sai ka ɗauka ma ta haife ka.
Tabbas.
Ta zama korkor kawai. Hannunta nan da gangan za ta bar hannunta ya faso. Shi yasa Turawa suka kawo hand cream, hand cream. Hannunka da gangan ba so, ana so hannunka wata ba hottallo, hannun ya dawo kaman auduga ɗigga, ya yi laushi, ki dinga shafawa da dare kawai. In ma za ki kwanta ki shafa. Har a kunnen nan za ki ɗan shashafa turare ɗan nan daidai ki shafa ko ina ki aika. Bayan kin shafa, bayan kin samu kayan ki, wannan atamfan da kuka saka shi je ya sayo a al'ada kuka ce sai yayi akwati biyar ko akwati kaza, to wannan duk kayan na ɗinka su ana kwalliya da su. Idan kika ga lokaci ya canja babu wadata, sai ki rage, sai ki yi economic, sai ki koma kuma tattalin arziki, sai ki koma ki je ki karanta tarihin Annabi Yusuf. Annabi Yusuf lokacin da sarki ya yi mafarki ya ce na ga kaza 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 kaza, sai Annabi Yusuf wanda ya je tambaye Annabi Yusuf a cikin prison ya ce arsilka, aike ni, ni zan je wajen Yusuf, zan je in tambaya maka, ana unabbi'uka bitawili, zan baka labarin fasara mafarkin da aka kasa fassara wannan, zan baka labari. In kana son economic, Ka karanta suratul Yusuf zaka ji. Saboda haka sai ya tafi, wannan sarki ya ba da izini ya je ya samu Yusuf. Yana zuwa ya samu Yusuf, sai ya ce, Yusuf.
يوسف أيها الصديق.
Ya ce, Yusuf, ya kai abokina.
أفتنا في سبع بقرات سمان.
Ba ni labari gami da shanu guda bakwai.
يأكلهن سبع عجاف.
Shanu ramammu suna haɗe ƙosassun shanu.
وسبع سنبلات خضر وأخر يابسات.
Ga wani gona kuma wato guda bakwai, amma ɗayan ya yi zangarniya, ɗayan kuma wato ya zama wato karmami ne busasshiya.
لعلي أرجع إلى الناس لعلهم يعلمون.
Yusuf, ba ni fasarar wannan mafarki, mutane suna jira na. In ka bani fasarar mafarki zai yi in koma in gaya ma mutane, mutane za su san amsan fasarar mafarki.
قال تزرعون سبع سنين دأبا.
Yusuf ya ce ka je ka ci gaba da wato ka gaya ma mutanen Misra, ka gaya musu su je su dinga noma tazar, wato suna noma sab'a sinin, wato shekara 7 suna tarawa a warehouse, wato a cooperative, wato abun nan store, warehouse na gwamnati, a dinga tara ƙasa, ana tara hatsi, ana tarawa shekara 7 saboda me?
ما حصدتم فذروه في سنبله إلا قليلا مما تأكلون.
Amma in za ku ajiye shi a warehouse ko a store, in za ku ajiye, ku bar shi a cikin zangarniya, domin in kun bar shi a zangarniya kwari ba za su cinye ba. Amma in kuna so ku ci, sai ku ɗauki wanda za ku sussuka. Abin da za ku yi kenan da wannan.
ثم يأتي من بعد ذلك.
Sa'annan bayan wannan shekaru, bayan bakwai na fari da bakwai na tara hatsi, shekara na ɗaya da zai zo 15.
سبع شداد يأكلن ما قدمتم لهن.
Idan shekarun wahala ya zo, to wannan abin da kuka ajiye a store shine za ku dinga ɗaukowa, wannan reserve ɗin da kuka yi shine za ku ɗauko kuna amfani. Shi yasa Allah mata sarki, in baka gane wannan, raƙumi na da reserve na ruwa a cikinsa, akwai tanki na ruwa reserve. Shi yasa duk abin da zaka yi, shi yasa in ka yi gida zaka ga akwai store na abinci. Shine malamai suka ce duk wanda ya yi store a gidansa, idan yana da abinci ƙwaya ɗaya, kar ya buhu ɗaya, to kar ya yadda ya tara hatsi makwabtansa suna wahala ko kuma mutane suna wahala baya ba su abinci. Wani sai ya tara buhu 60 a gidansa, amma ga mutane suna wahalan abinci ko makwabtansa, ko mudu ɗaya ba zai ba su ba. Da za a zo gidan a tambaya, dan Allah tun jiya kwana 3 ga marayu a gabana ban ci ko abinci ba kwana 3, sai ce kai mu haka muke haƙuri fa, mu ba na son matsi. To hana wani hana kai ne, ɗauka ka baka. Wannan shine addinin musulunci, wannan shine kuma karantarwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
قال عفريت من الجن.
Wato sai ifritu, mun dawo kisan Annabi Sulaimana ko ifritu min aljinni, wato sai ifritu daga cikin aljannu sai ya ce
أنا آتيك به قبل أن تقوم من مقامك.
Zan zo da wannan kuje, wato wannan gado. An ce palace ɗin Balkisa ta gabas inda rana ke fitowa winduna 300 ne. Palace ɗinta ta inda rana in ya je karkata zai ɓuya, shi ma window 300 ne. In ka haɗa window 600 ne, saboda ba su da lantarki irin wannan ko solar ko waɗansu wuta wanda zai haska. To windunan da ya yawa, sai suka seta injiniyoyin na ginin da za su yi ginin, sai suka seta cewa in rana na fitowa zai haska palace ɗin, ko ina za a ga haske. Haka in rana ya karkata zai ɓuya, shi ma za a ga haske ko ina. Haka palace ɗinta. To a palace ɗinta kuma in za ka gana da ita, kai bari mu je mu ƙarasa karatunmu. Ina muke?
وإذ قال إبراهيم لأبيه.
Gaya musu lokacin da Annabi Ibrahim ya gaya ma mahaifinsa.
ولقد آتينا إبراهيم الرشد من قبل.
Mun ji shi ai ɗazu.
وكنا به عالمين.
Ka je suratul Anbiya.
إذ قال لأبيه وقومه ما هذه التماثيل التي أنتم لها عاكفون؟
Ka je Anbiya.
قالوا وجدنا آباءنا لها عابدين.
Annabi Ibrahim yana tambayan mutane, wato yana tambayan su masu bautan gumaka, ya ce me isa kuka lazamci bautan waɗannan Wuddan? Me yasa kuka lazamci bautansu Wuddan? Domin daga zamanin Annabi Adamu, an ce Wuddan ɗin ɗan Annabi Adamu ne, mutumin kirki ne. Kuma saboda kirkinsa da ya mutu, sai Shaidan ya zo ya ce, a me zai hana na gina muku Wuddan? Don mutane suna ta jimami, ana ta jimamin mutuwarsa, ana ta kuka. Sai shaidan yana zuwa har gidan mutuwa ba. Shi yasa zaka ga da wuyan gaske ne a yi mutuwa mata tana kuka tana birgima, can in aka samu zuwa kwana ɗaya kwana biyu zaka tana rabar ta surutu. To ba surutu ake yi ba. Idan kun je gidan mutuwa, istighfari ake yi da hailala da tahmida.
Za ta dinga yi. Wanda mijinta ya mutu ma za ta dinga istighfari. Waɗansu matan ba sa lullubi, amma da zarar miji ya mutu to za ka ganta da dogon lullubi. Kuma al'adan da shaidan ya koya muku, wai idan mata za ta fita ta kaba har ankon kaya ake yi. Waye ba ku izini wannan? Is a prohibited. Waye ba ku izini? Wanda ma sai ka ji an ce lokacin da mijin yake da rai, wancan mijin farko ba ta gaye, amma wannan za ta fita ta kaba wata 4 da kwana 10, za ka ga ta je ta zana kitso. Akwai mai kitso da za a gayyace ta zo ta yi kitso, ta yi lalle. In an zo a gidan mutuwar ran za ta fita ta kaba ma za ka ga ana guda, ana za ki zama amarya. Haka za ka ga an zo ana yi ba. Wannan society, wannan abin da nake gaya muku a cikin mu ne yake faruwa ba. Za ka ga mata da lullubi da hijabi suna zuwa makaranta, sai an yi mutuwa za ka ga abun mamaki. Mu canja, mu gyara. Ba wai an hana ba, a hana mutum in an mutu a yi kuka ba. A'a, ana kuka, amma ba a so kuka da wasiya ne. In na mutu ki yi kuka, ki yi birgima, ki shiga kwata, ki daina cin abinci, ki yaga riganki, to wannan shine haram. Amma don an yi mutuwa kana kuka, wannan babu laifi. Ina fata an gane. A yi hawaye, wannan babu laifi. Ina fata an gane. Amma kalami kalamin ne ba a so. Ina fata an gane. Allah ya sa ba mu nan kuma dole sai mun mutu. Allah ya sa mu cika da imani. Kace wai me?
قالوا وجدنا آباءنا لها عابدين.
Mun tadda iyayenmu, wato sai suka gaya ma Annabi Ibrahim, mun tadda iyayenmu da kakanninmu wato suna bautan waɗannan gumaka, shi yasa mu muka lazamce su muke musu bauta.
قال لقد كنتم أنتم وآباؤكم
Ai da ku da iyayenku kun kasance kuna cikin bata bayyananne.
في ضلال مبين. قالوا أجئتنا بالحق أم أنت من اللاعبين؟
Ajitana bil haqqi, Annabi Ibrahim, ka zo mana da gaskiya, am anta min al-la'ibin, ko kuma wasa kake mana?
قال بل ربكم رب السماوات والأرض.
A ya ce a ubangijinku Waɗannan gumaka ba su ne ubangiji ba. Ubangijinku shine rabbu samawati wal ardi, shine ubangijin sammai bakwai da ƙasai.
الذي فطرهن.
Kuma ubangiji na shi ya creating, wato fadara, wato shine kaga, shi ya kagi halittar ku.
وأنا على ذلكم من الشاهدين.
Wa ana ala zalika min ash-shahidin, kuma ni mai shaida ne akan haka.
وتالله لأكيدن أصنامكم.
Amma in ba kwanan, wallahi sai na ma waɗannan dodannin, wato sai na musu kaidi.
بعد أن تولوا مدبرين.
Bayan ba kwanan, wato sai na yi makirci, kaidi ga waɗannan gumaka. Ashe akwai waɗansu tsoffi sa'idawa suna nan a gefen. Shikenan Annabi Ibrahim sun fita garin gaba ɗaya, an tafi wato bauta irin nasu na wancan zamanin, kamar yadda tarihi yake nunawa. Bayan sun tafi, Annabi Ibrahim ya zo da gatari ya sare su kaf, sai ya bar babban. Da ya bar babban, saboda haka su ya koma gida ya je zauna. Ya zauna domin sun ce masa za a fita, yace shi ba zai fita ba, shi ya duba cikin tauraro bai da lafiya, don haka zai zauna a gida. To ashe waɗannan tsoffin sa'idawan sun ji lokacin da ya yi magana, saboda haka sai suka zo. Da aka zo aka tambaya, ha, waye babballa mana gumaka? Ga har mun aje abincin da za su ci, an mu zo mu samu sun ci sun sa mana albarka, a zo a samu gumaka an yayyanka su, an sassare su, an mai da su gutsi-gutsi, sun zama karmamin wuta, itacen wuta. Waye mana wannan aiki? Ana tambaya waye ya aiki?
فجعلناهم جذاذا إلا كبيرا لهم.
Wato sai ya mai da waɗannan gumakan wato gutsi-gutsi, wato sai dai babban ne kawai bai sare ba.
لعلهم إليه يرجعون.
Sai ya ce babban, kai in mutane an zo ana tambaya wa ya sare ƙananan, ka yi bayani. Kai babban aji ka ba su bayani. Bari in kai ka zama kai ne zaka ba da report. Me ya faru?
قالوا من فعل هذا بآلهتنا؟
To an ce a zamanin Lamaruzu ne. Man fa'ala bi hadha.
قالوا من فعل هذا بآلهتنا؟
Man fa'ala hadha, wa ya aikata wannan, bi alihatina, da dodanninmu ko kuma gumakanmu?
إنه لمن الظالمين.
Wanda ya aikata wannan lalle yana daga cikin mutane azzalimai.
قالوا سمعنا فتى.
Sai waɗannan dattaban da nace muku, ko kuma waɗannan mutane wato tsoffin nan, sai suka ce mun ji wani yaro fatan, wato saurayi.
يذكرهم.
Ana ambatar da sunan shi.
يقال له
Ibrahim. Dama in kana karanta Alqur'ani zaka ga an kira shi yuqalu lahu Ibrahim, an kira shi Ibrahimu, an kira shi Ibrahim. In kana karanta Qur'ani zaka gani a ciki. Amma duk mun taɓa yin bayani bayan lokacin da muke bada kisosi, saboda haka wannan lokaci ya ja da yawa, bari mu je mu karasa kisar. Kace wai me?
قالوا سمعنا فتى يذكرهم.
Ai mun ji wannan magana.
يقال له إبراهيم.
Mun ji shi.
قالوا فأتوا به على أعين الناس.
Sai wato sai intelligent da kuma ainihin sarakunan da suke mulki a ƙarƙashin Lamaruzu, sai suka ce a wurin fatu Ku je ku zo mana da shi. Ala ayunin nasu, wato a bisa fiskan mutane.
لعلهم يشهدون.
Ko zai zo ya ba da waɗansu cikakken bayani da za mu samu ƙaruwa na shaida wanda za mu samu shi ɗin ne ko ba shi ba ne, amma bari mu tambaye shi, bari a zo da shi. Aka je aka samu Annabi Ibrahim, aka zo da shi. To an zo da shi, za su mishi tambaya in politics, wato za su mishi tambaya da dabaru saboda ya faɗa ciki, sai su mishi hukunci. Me ya faru?
قالوا أنت فعلت هذا بآلهتنا يا إبراهيم؟
Malamai suka ce gunki ma wanda ana tambayan annabin Allah ma don ya sassare gumaka, ai da rarrashi aka tambaya. To ke kuma mata da miji a duk duniya, tarihin duniya, in kana so ka samu labari ko abu mai kyau, ai da lallashi ne ake sa mai gida. Wata fa tsaban halinta ba kyau, wai sai miji ya biya ta kuɗin tashin asuba. Na san babu a nan, ko akwai? A don Allah dai, akwai a nan? Babu ko? To kar ku karɓi kuɗin tashin asuba. In an ba ku kyauta, wannan babu laifi. Akwai matan da saboda tsanin halinsu da babu kyau, kai, lahira akwai kallo, amma sai ka shiga aljanna. Saboda haka ana tambayar mutum da politics ne, wato ana tambayar mutum da rarrashi ne. Abinda Qur'ani yake nuna mana duka tarihi, matan Fir'auna da lallashi ta tambaye Fir'auna, Annabi Ibrahim da ake tambaye sa da lallashi aka tambaye shi. Kuna ji ko? Sai ana tambayen shi, Ibrahim, kai ka aikata wannan ya Ibrahim?
قالوا أنت فعلت هذا بآلهتنا؟
Yanzu kai ne ka aikata wannan da waɗannan allolanmu?
يا إبراهيم؟
Ya kai Ibrahim.
قال بل فعله كبيرهم هذا.
Ya ce a'a, ba ni na aikata wannan ba, babban su ne ya aikata, ba ku gani ba gashi nan da abun saran ma a wuyansa.
فاسألوهم إن كانوا ينطقون.
Fas'aluhu in kanu yantiqun, ku tambaye waɗannan gumaka ɗin, in kanu yantiquna, in suna magana, ku tambaye su mana.
فرجعوا إلى أنفسهم.
Sai suka koma wato ga kawunan su, wato sai suka ce,
فقالوا أئنكم أنتم الظالمون.
Sai suka ce a kuma gaskiya ne wannan Annabi Ibrahim yake gaya mana fa, gunkin nan ba sa magana. Sai suka ankare yanzu, sai ce innakum lazalimun, antum lazalimun, lalle ku kuna zalunci, wato kuna zaluntan kanku. Zalunci, Sheikh Abubakar Aljazairi ya kasa zalunci kashi uku, ya kasa shi kashi uku. Akwai zalunci wanda zaka zalunci wani, akwai zalunci wanda zaka zalunci kanka, ana aikin alkhairi ka ƙi yin aikin alkhairi, akwai zalunci kuma wanda zaka yi wanda zaka cutar da ko ƴaƴanka ko kuma mai gidanka ko kuma wani abu. Ina fata an gane, zalunci an kasa shi kashi uku ne. Ina fata an gane. Allah ya saka da ko ɗaya mu yi daga ciki. Allah ka kare mu daga zalunci.
Amin.
To ba kwa so Allah ya kare mu daga zalunci. Allah ya kare mu daga zalunci. Kace wai me?
ثم نكسوا على رؤوسهم.
Sai suka koma wato ga kawunan su, su masu bautan gumakan su kadai.
لقد علمت ما هؤلاء ينطقون.
Sai shaidan ya zuga su ya ce, "Ah, to ai dama ya san ba san ya san ba, ai yana muku tambayan galatsi ne, ya zai ce muku wai ba sa magana? Ha, dole ne sai sun yi magana? Allah kuma dole sai ya yi magana? Ai ba wani abu ba ne." To sai suka sake yin magana su masu bautan gunki, sai suka ce ka maimaita ayan, kace me?
ثم نكسوا على رؤوسهم.
Wato lokacin da suka koma suka yi team, wato suna haɗa kai suna shawara, gaskiya fa wannan ba sa magana, gaskiya ba sa magana. Shi shaidan ya zuga su.
لقد علمت ما هؤلاء ينطقون.
Shaidan da ya zuga su suka zo suka ce ma Annabi Ibrahim, eh, laqad alimta, ai kai ka sani dama mun san ba sa magana, ka sani. Yanzu mu muna tambayin ka ne wa ya aikata wannan, ai mu mun sani, kai ma ka san ba sa magana. Ai da kamar za su yadda ba, shaidan ya zuga su. Me ya faru?
قال أفتعبدون من دون الله ما لا ينفعكم شيئا.
Ake afa ta'buduna min dunillahi ma la yanfa'ukum shay'an, za ku bauta wa abinda baya amfanan ku da komai.
ولا يضركم.
In kun bar bautar shi ba zai cutar da ku da komai ba.
أف لكم.
Tir da ku.
ولما تعبدون من دون الله.
Tir da irin abin da kuke bauta wanda ba Allah ba.
أفلا تعقلون.
Afala taqiluna, ba za ku hankalta ba?
قالوا حرقوه وانصروا آلهتكم.
Sai suka ce, sai Lamaru zai ce to za a kona shi. Sai dandana aka kama shi, aka daure shi. Sai ya ce everybody, kowaye a ƙarƙashin ƙasarsa, kowa yana buƙata daga gwamnansa, wato suna yin sarauta ne, duka sarakuna da dagaci da ainihin wato masu anguwanni, ya ce kowa sai ya ba da gudumawa. Sai ya ce to farko a ƙasan shi inda yake palace ɗin, inda palace ɗin, na faɗa muku a karatu na baya inda palace ɗin take, don ba cikin Babila ba ne, amma Babila ne ita ce capital city. A inda palace ɗin shi yake yana nan, in kun buga a website za ku ji sunan wurin. Saboda haka sai ya ce to a tona babban rami. Sai aka tona babban rami, katon rami. Da aka tona babban rami, Annabi Ibrahim So sai ya ce to kowa ya kawo gudumawan itace. Aka kawo gudumawan itace. Malaman tarihi suka ce wallahi da aka hura wutan, saboda tsananin zafin wutan, tsuntsaye ma ba sa iya wucewa ta saman kan wuta, sai dai tsuntsu ya bi gefe. Ta yi wutan ya yawa, wai a kan shi na wutan za a jefa Annabi Ibrahim, za a jefa shi ya tsole musu ido. Kuma babansa na daga cikin, wato kaman baban shi kaman sanita ne a fadan Lamaruzu din. Mukaminsa na fassara muku da misali haka da inda za ku gane, ina fata an gane. Saboda haka sai aka tona babban rami. Da aka tona babban rami, an zo za a jefa shi a wuta, sai aka kasa jefa shi. Wutan in an matso kusa, zafin wuta ya yawa. Saboda haka sai shaidan ya ce a'a, da haka a za a jefa mutum hakan nan, ina za ku, ai kuma za ku mutu. Ku je ku yi majajjawa, a samu babban majajjawa a yi. Sai aka ja ka yi babban majajjawa. Ai shi yasa daga Rumawa, daga nan da suka ji tarihin, daga nan ne suka koya irin wannan ambush da suke yi, wanda lokacin da Sa'idina Umar, in kun tambayi tarihi yadda lokacin da za a shiga wuri su kafin a rusa wajen, ba ƙaramin wahala sabon nan suka sha ba. Sun iya sa narka kwalta, suka dinga watsa masa sahabbai, suka yi wani katanga. Wallahi sanda sahabbai suka yi wata 3. Sabon manzon Allah aka tsare mana wannan addini, muka zo muka zama muka yi muna banza da wannan addini, kuma don rainin wayo har muna zagin sahabbai. Suka sai a watsa ma sahabbai kwalta, sama da mutum 20 a take za su mutu. Amma wallahi sabon manzon Allah suka ce wallahi sai mun shiga. Sanda suka balla katangan, wallahi suka shiga, ana ambush ɗinsu, ana kashe su, wallahi sanda suka shiga domin addinin mun nan a samu ci gaban addini. An sama mana addini, muna zaune lami lafiya. Azumi ne kawai muke shan wahala. In ba azumi ba, ina kike shan wahala? Na ce muku tambaya a nan, wanda ta ce bata da kaya kala uku ta ɗaga hannu, za mu bata turmi 10. Kaya kala uku kawai in bata da shi a nan. Kuna cikin nima. Sabon manzon Allah wani mazansa guda biyu ne. Sayyidina Umar yana amirul mu'minin, Sayyidina Umar yana amirul mu'minin, ya saka, an ce Sayyidina Umar bargo guda biyu, bargo aka yi wanda aka zo na ganima. Abdullahi dan Umar ya gaji guda ɗaya, ma'ana an bashi rabo, she baban shi shi ma ya ɗauki ɗaya. Sai ya ce babana dogo ne, ku samu Sirrul Alam. Ya ce a yana bayan, ya ce babana dogo ne kuma ƙaƙƙarfa ne kuma yana da faɗi. Sai na ɗauki bargona sai na bashi, na ce baba, bargo ɗaya ba zai ishe ka ba, ka haɗa da nawa, ka je ka yi kai kama mutane wa'azi. An sai na Umar ya saka, ya shiga masallaci, ya hau kan mambari, inna alhamdulillah nahmadu wa nasta'inu. Sai mutane suka daga hannu suka ce la sam'a wala ta'a, ba za mu ji ka ba kuma ba za mu ka da'a ba. Kai ya akai kai ka samu bargo guda biyu, dukan mu nan bargo ɗaya, ka ya nuna kai zalunci ne, ka gaya mana inda ka samu. Sai ya ce ina aina Abdullahi ibn Umar, ina Abdullahi dan Umar yake? Sai ya ce ana gani ne ya abi, baba gani nan. Sai ya ce ka musu bayani. Sai ya tashi ya ce kusan babana dogo ne, masu rubutu shine suka rubuta, babana dogo ne, ƙarfafa ne, kun ga da na tashi kun ga bargo na? Aka ce a to na ɗauki nawa ne na bama babana. Sai masu a masallaci suka ce to zauna Sayyidina Umar, ka ci gaba da huɗu ba, muna jin ka, muna ji, daidai ne kai, baka yi zalunci ba. Sayyidina Umar yana khalifa, faci nawa a rigansa, faci nawa a mayafinsa. Sai je kwanta a gindin bishiya, zaka zo ka same shi sai ka ce aina kauyawa in suka zo sai suna tambayin shi, yana gindin bishiya yana bacci, ba bodyguard ba kowa. Sai ya ce ya na'ib, je ka kwanta yanzu, in ba kinabe sun ɗauke ka ba. Sun tsare mana addini saboda adalci, amma saboda zalunci. Amma mu addinin ma, mazajen ma da aka tallata yadda za ku ba mazajen ma kun kasa ku yi musu. Wai in an tambaya, wai mata a nan yanzu a tambaya ba abun kunya ba ne. Ga kunan yan boko, ga kunan yan jami'a, ga kunan yan plapoli, ga kunan yan sakandariya, ku mata ne, matan musulmai ne, ga hijabi, amma a ce ba matan da ta iya ma mijinta soyayya kwana wata kwana 30 babu. Mun saka wannan kyautar an ce babu. Ya kuke so? Wani irin wa'azi? Don haka dole wa'azin mata a ko kuna da bukatan renewing din wa'azi a sake maimaita ma mata. Kai wannan takarar ma ni na sake faɗaɗa takarar nan. Kaf Najeriya masu kallo a media, idan an samu mata kaf a Najeriya, duk matan da aka samu aikinta tana sa mijinta dariya, ta kai wata 6 tana ma sa mijinta dariya, tana faranta ma mijinta wata 6 abin da yake so, hello sir, what do we eat sir, are you kaza kaza, tana daɗaɗa mishi rai. Idan an samu matan wata 6, in aka mata tambaya a zo da ita, za mu tara makarantar nan, za mu mata gidauniya nan, za ku tara mata, za mu yi ajo, ni ma zan ba ta gudumawa naira 1 na duka na duka, amma ba zan faɗa adadin ba. Babu irin matan yanzu a nan dai mun nema ba mu samu ba. In akwai matan da ta kai wata 6 tana sa mijinta farin ciki kowane rana, ta ɗaga hannu.
Kalu, sai suka ce wato mu Eh, ku kona shi.
حرقوه. وانصروا آلهتكم.
Ku taimake gumakanku.
إن كنتم فاعلين. قلنا يا نار.
Sai ya shiga wutan, wato sai Allah ya ce ma wutan.
كوني بردا وسلاما على
Ibrahim.
صدق الله العظيم.
Very good, excellent for you, Allah Ramma. Allah ya maka jazita da khairin wa kufita sharan. Barakallahu lakuma. Allah ya muku albarka. Allah ya sa mu gaba da duniya lafiya. Allah taimake mu. Gobe.